الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، ويا أحباب رسول الله، ويا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض يتلاقى، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa musulmi, gashi Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da ganin damarsa da horewarsa da yardarwarsa ya yi ikon nasa ya ga dama ya hore ya da jama'a zuwa daidai wannan lokaci da muka saba zama don karatun Alƙur'ani mai girma da fassara shi bisa hanyar magabata gwargwadon yadda ya sauƙaƙa. ‘Yan kwana, ina fatan ban manta ba, jiya wato bisa yarda Allah da datarwarsa mun karanta Suratul Ikhlas. Wato yau cikin yardar Allah Suratul Falaq za mu karanta, haka ne ko? Wato Suratul Falaq menene dalilin saukarta? Wato surar tsagowa ko fasowa ko kullowa. In ka ce Alfalak shine tsagowa ko fasowa ko cirowa ko kullowa. Wato mala ya ce da ita da surar da ke gaba da ita, Suratul Nas, dalilin saukar su qissatu sihar Labid ibn al-A'sam al-Yahudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qissar tsafin nan da matsayi ko bai yahudan nan wanda ake Labid ibn al-A'sam yayi wa manzon Allah, wanda tsira da mutum Allah suka tabbata gare shi, gama da fi sahihai, kamar yadda zo cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. An Aisha, daga Aisha uwar mu'minai, innahu saharahu fi jufti. Shi wannan mai bayahudi ya yi wa manzon Allah tsafi, ya je ya abin nan a cikin, ya jefa shi a cikin wato abin nan mahaifa busasshiya, wato ko kuma abin nan in an ce juf, wato fure, wato furen abin nan bushiya, fure ya bushe a yake min ɗanyen fure ko to cikin irin su ya haɗa abin tsafi, shi ne juf, shi ne ishirin ɗala'i fi manashin rasa. Sai ya samu irin datti datti da kura-kura ta matajin kan manzon Allah da yake da ɗan rabuwar gashi, wasu na mishti da haƙoran matajin manzon Allah, wa wata maqul bihi da ashara uquda. Sannan da wata tsirkiya da ya zo ya kulla ɗauri daidai har 11 a bilgiri da igiya da allura. Fa an fa'udirat alaihi ma'udatan wa ma'udatayn, aka saukar da waɗannan surori guda biyu. Waja'ala kullama qara ayatan in halat uqda. Duk lokacin da manzon Allah ya karanta aya ɗaya sai ɗauri ɗaya kwanci. Ɗauri nawa ne? 11. Da kula wani birabbil falaq da kula wani birabbin nas, nan hada ayoyi su nawa ne? Duk lokacin da manzon Allah ya karanta aya ɗaya sai ɗauri ɗaya ya kwanci. Wa wajada fi nafsihi khiffa. Lokacin da manzon Allah ya gama karantawa sai ya samu sauƙi a karantarsa. Hatta in halat uqad al-uqad al-akhira, har wannan kulli na ƙarshe warware. Fa qama ka aishati a min al ko ka annama nushta min al, ka ce an sake shi da ruwan da bai da aka masa. Wanda aka Jibril ya raqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula, sai malaika Jibril yana manzon Allah addu'a tofi, yana cewa: "Bismillah raqiqa, da sunan Allah nake maka tofi, min kulli shay'in yu'dhika, daga dukkan wani abu da zai cutar da kai, wa min sharri hasidin wa ayn, daga sharrin mahasadi da mai ido, wato mai kallon baka, wallahi shi ka Allah baka lafiya." Abinda manzon Allah wato hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito, bayan an masa abin da A duniyar musulunci banda Alqur'ani da hadisi, ba ko wance banda littafin Allah Alqur'ani, wani abu ne kuma ya fi inganci da aminci za mu yarda da shi? Sahih Bukhari sai mu to duk wannan bayani ya fito a ciki. Kenan ya zama mai duk malaman duniya masu tsantseni da tsoron Allah, masu tsananin biyayya ga Allah, waɗanda suke son manzon Allah da waɗanda suka karanta Alƙur'ani, akwai wanda ya karanta Alƙur'ani na ɗan shekara 5, akwai wanda ya haddace hadisan manzon Allah gaba ɗaya kakaf na farko da na ƙarshe na ɗan shekara 12. Amma dukkan su gaba ɗaya sun fi kan wannan hadisan, sun ce suna da inganci. Kenan magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Saboda haka an yi wa manzon Allah tsafi amma bai kama shi ba. Kamun da ya masa sama sama ne, sai dan ciwon kai, sai ya kamar yana mawarki, alhalin ba mawarki yake ba. Sai ya kwanta kamar ya yi bacci, alhalin bai bacci ba. Wannan kullum abu ne samu manzon Allah. Amma abin da ya shafi wa'ayi Alqur'ani da hadisi, da abin da ya shafi aqida, da abin da ya shafi hankalin manzon Allah, da abin da ya shafi rayuwarsa, tsaki bai masa komai ba. Ina mata mai wannan. Saboda haka a nan mun samu akan sababin nuzul na waɗannan surori ma mun samu darasi mai zaman kansa. Ina fata gani. To menene munasabar ita wannan sura da surorin da suka wuce kafin ita, musamman suratul Ikhlas? Lamma abana Allah ta'ala amra al-uluhiyya fi suratul Ikhlas. Wannan karatun da muka jiya na yi wasici a kansa. Na ce duk wanda yake mai son gaskiya, mai son sunna, mai son Alƙur'ani, mai son manzon da ya zo da Alƙur'ani, mai son shari'ar musulunci, aƙalla ba a ƙasar ba ya ji karatun da aka yi suratul Ikhlas ya so 10. Amma ni da kai na zan fara. Masu kaset tun jiya na yi wuce na ce motoci na duka kowace a jefa mata ƙasar guda ɗaya a sa a cikin rediyo da na shiga abu. Saboda abu da yake ko kai ka karanta suratul Ikhlas sai ka ƙara imani. Saboda haka jiya haka hukuncin Allah haka yaso, sai ya zama ba a samu zuwa ba saboda ruwa da ya tsinke kamar da bakin ƙwarya, kuma ba a daina ruwan ba sai da aka tashi karatu. Don ina fata an gane. To saboda haka babu so, amma da tun da Allah ya hore mana wata ni'ima babba, ana karatun ana nada, kuma an nada, kuma an kwafa, kuma sannan an rubuta, to sai abin da ya dace sai ya yake nan maza. Wato munasabar wannan sura, wato da suratul Ikhlas, ita suratul Ikhlas ta kadaita Ubangiji daga abin da bai dace da shi ba, ta tantance shi a matsayin zatinsa shi kadai yake. Wannan sura kuma da sura da ke bayan ta, suratul Nas, su kuma ana neman tsari ne daga wannan Ubangiji daga sharrin taliban duniya gabaki ɗaya, na sama da na ƙasa, mai motsi da mara motsi, mai gani da wanda baya gani, mai tafiya da wanda baya tafiya, da mai ji da wanda baya ji. Wa maratib makhluqatihi alladhina yasudduna an tauhidillah, da kuma bangarori ko hawa hawa na halittar Ubangiji wanda suka iya toshe mutum daga wato tauhidi kadai ta Ubangiji da ya dace, kal mushrikina, kamar mushrikai, wasa'ir shayatin ins wal jin, da sauran shaytanun aljannu da mutane. Wa qad ibtada'a fi hadhihi sura bil isti'adha min sharri al makhluqat, ya fara a wannan sura daga sharrin wato abubuwan halitta, wa zulmatul layli, da duhun dare, wa sa'arati, da matsafa, wal usad, da mahasada. Sun zakara fi suratul Nas al isti'adha min sharri shayatin al ins wal jin. A suratul Nas kuma ya ce a nemi tsari daga sharrin shaytanu, wato na shaytanun aljannu, daga sharrin shaytanu na mutane. Lima summiyat sura haka ne ko liza summiyat sura al-thalath al-ikhlas wa ma ba'da. Waɗannan surori guda uku, da suratul Ikhlas, suratul Qul huwallahu, da qul a'udhu bi rabbil falaq, da qul a'udhu bi rabbin nas, dukkan su uku sai ana kira su suratul Ikhlas ko suwar al-ikhlas. Yana fata an gane ko. Bil hadisi bil ma'awuzatani wa qaddamat al-falaq 'ala an-nas li wasal li munasabati al-wazn. Wato ya ce qul a'udhu, sai ya ce bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbil min sharri wa min sharri wa min sharri wa min sharri. Daga wani mace qul a'udhu bi rabbin nas. Yana fata ko gane ko, qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda haka wannan wato ya nuna akwai munasaba tsakani, wato in jima'a li munasabatul wazn fil lafz li fasil al ikhlas, saboda ya dace da tsarin ƙarshen karin wato ayoyin.
Da yadda ayoyin suke yankewa, wato ƙarshen su, dan ya dace da tsarin na Alƙur'ani wanda za ka ji ba za ka kosa ba, yadda za ka saurara ba za ka gaji ba. In ka karanta ya ƙara zaƙi a bakinka, ya ƙara zaƙi a kunnen mai jinka, ka ƙara imani lokacin da ka karanta shi. Idan ka bari ka yi bakin ciki. Da kitabullah fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum wa huwa al-fasl laysa bil hazli. Man tarakahu min jabbar asamahu Allah, wa man ibtaga al-huda bi ghayrihi adallahu Allah. Wa huwa kitabullah al-matin, huwa salatullahi al-mustaqim wa hablullahi al-matin, wa la tanqadi ajaibuhu wa la tashba'u minhu al-ulama, la tanqadi ajaibuhu wa la yashba'u minhu al-ulama wa la yakhluqu min kathrati ar-radi. Huwa al-kitab alladhi lam tantahi al-jinn in sami'atu hatta qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi wa lan nushrika man qala bihi sadaqa wa man da'a ilayhi hudiya ila siratin mustaqim wa man amila bihi ujir, wa man amila bihi ujir. Za a bashi da littafin Allah ke. Saboda haka irin wannan tsari na Alqur'ani da zaƙinsa da ɗanɗanarsa ana ƙara kullum yana zaƙi, amma a zukatan mu'mini. Dan Allah shi da kansa ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa daga wannan alqur'ani abin da yake waraka ne kuma sannan rahama ne ga mu'mini. Sai dai wala yazidu zalimina. Alƙalamai sun ana karanta Qur'ani ko suke ana karanta Qur'ani kana fara jin zafi, gyara imanin ka koma ga Allah, maza ka koma ga Allah, imani ya fara tafiya. Ina ba ta kaza, amma ana karanta Alqur'ani ko baka san masara ba kana to akwai alamun imani. Alhamdulillah, Allah ya mana da to wannan sura, suratul falaq, suratul falaq, bari mu ji menene farkon ta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
سورة الفلق مكية وهي خمس آيات.
Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب.
Da. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suratul Falaq. Sura ta ketowa ko tsagowa ko hudowa ko bullowa. Dan alfalaq ya ƙunshi wannan. Ina fata an gane ko makiya aw madaniya. A Makka ta sauka ko a Madina. Wa hiya khamsu ayatin, ayoyi guda biyar ne. Ka makiyatuha aw madaniyatuha. Ko makiyata ko madaniyata, ɗayan biyun duka. Hadi sura suratul Nas makiyya. Wato suratul da wa suratul Nas, da wannan sura da suratul Nas a Makka suka sauka. In jiwa in ji Al-Hasan wa Ata wa Ikrima wa Jabir ibn Abdullah. Wa huwa ra'ayi al-aktharina, wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai na Al-Qur'ani. Wa madaniya, wasu kace ta a Madina ta sauka. Wa hiya riwayatun an Ibn Abbas. Wannan riwaya ce daga Abdullah ibn Abbas wa Qatada wa jama'a, wa huwa sahih. Wannan ita ce magana mafi inganci. An kira ta suratul falaki liftitahi ake kawai kula a'udhu bi rabbil falaq. Al falaq shine ashaqqu, ketowa ko tsagowa, wa fasl shay'i an ba'd, da tsinko wani abu ko raba shi daga wani. Wa yashmalu kullu man falaka min habbi, ya hada da wanda ya tsago na ƙwaya ne, wa nawa ko abun nan ko ƙwallo, wa banatul wa nabatun an al-ardi, ko kuma su tsirrai suke fitowa daga ƙasa, duka Allah ya yi da su gaba ki ɗaya. Ko kuma Allah ya ambace su a wannan gurin. Wa uyun ma'in min al-jibal, da ruwa da ke bubbugowa daga dutse shi ma falak ne. Wa madar da al sahabi, da ruwan da yake fitowa daga giragizai sama shi ma falak ne. Wa waladun anil arhami, da ɗa da yake fitowa daga uwa ko daga cikin mahaifiyarsa, daga cikin kuma a cikin mahaifiyarsa ko wani abu da ake rasa uwa ko menene ake wani abu da yake yaro mahaifa, ko fitowa daga cikin mahaifa shi ma falak ne, hudowa ne, kullowa ne. Abu nawa muka samu a falak? Fitowar tsiro ko ƙwaya ko ruwa ya fito daga dutse ko ruwa ya fito daga girgije ko ɗa ya fito daga mahaifa, duka waɗannan ana kiransu falak. Ina fata an gane. Wannan malam ya ce kamar yadda ya kawo cikin wata aya ce, inna Allaha khaliqul habbi Wannan lalle Allah shi ne wanda yake fito da ƙwaya, wato wannawa da wato ƙwallo. Faliqul haqq wannan yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy, shine wanda yake fitar da matacce daga rayaye, mai fitar da rayaye daga matacce. Wa mukhrijul mayyit, ko mai fitar da matacce daga rayaye. Faliqul isbah, ai mahaliccin mai tsago, mai keto, mai ciro, mai fito, mai tsinkowa. Faliqul isbah ai ma'ana khaliqul isbah, mahalicin asuba lokacin da rana ke fitowa. Waje ala laila sakana ko waje irin layli, mahalicin dare har yau sakana wanda yake abin nutsuwa ne. An ina fata gane bi ma'ana khaliq. Al-malan ya ce wannan sura babbar sura ce, ta ƙunshi darussa masu yawan gaske. Tazammanat sura al-isti'aza min sharri al-makhluqat, sura ta ƙunshi neman tsari daga dukkan wani abu halitta, wa bi khasatan zulmatul layl, musamman duhun dare, a nemi tsari da shi. Wa sawahir wa namami, da matsafa mata. Wannan sai aka ce as-sawahir, matsafa, jam'u sahira, jam'u maza. In an ce sahir a maza bai kun dai gane da ake jami'a na mata ko? In ka ce hadhihi katiba, wannan sakatariya ce, wa hadhihi kaman katiba, wannan ma sakatariya ce, wa hadhihi kaman katiba. Kunna thalatha kawatib, kunna thalatha kawatib. An gane? Hadhihi shariba wa hadhihi shariba wa hadhihi kadhalika shariba, wa hunna thalatha shawarib. Ina fata an gane sai haka yake a larabci. Duk da kaji kawatib jam'i ne na mu'annas salim. Yana kawatib jam'i kawkaba, yau maza kawkaba, kawatib. Yana mata an gane, yana abin da yake kenan. Malam ya ce wato wannan sura da suratul ikhlas, suratul ikhlas ta kakkaba Ubangiji da abin da bai dace da shi ba. Su ko waɗannan surorin da neman tsari wato daga matsaba mata da annamamina, wato masu yin izgili ko yan gulma, wal hasada jam'u hasid, da masu hasada. Wai darsin ya bulugu wa ta'alimu nafi, wato darasi ne bale, wato darasi ne da ya kai ƙarshe. Wa ta'alimun nafi, karantarwa ce mai amfani, azimun li himayatin nas. Wannan babban darasi ne dan kare mutane ba da himmin ba bi sawa amradun nufus, saboda ciwukan rai. Wa himayatin min sharri zawati sumum, da kare su daga sharrin ma'abota wato dafi a baki ko a kallo ko a yanayi. Akwai wanda in ya kalle ka kawai da kallo na sha'awa sai wani bala'i ya shafe ka. Dole a nemi tsari, da safe ka nemi tsari, da yamma ka nemi tsari, in ka warka cikin dare ka nemi tsari. Akwai wanda ya ba wani mugun nufi a zuciyarsa, amma da ya kalle ka sai wani abu ya shafe ka, musamman in kana da wani abu da ake jin haushin ka. Kuma a karin maganar Laraba kun saba da ta kullu ne ba masu da alai, duk wani mai wata ni'ima ana yi masa hasada. Ni'ima nan ta lafiya ce, ta ƙarfi ce, ta gani ce, ta kunne ce, ta gama ko jiki, ko ta samun abinci, ko kuma ta duka gabaki ɗaya. Yana fata an gane. To daga wannan abin da yake tare da kai na ni'ima, ka nemi tsari wanda ba shi da shi kada ya cinye naka. Dan wani ba wai ni yake ba, sha'awa zai kawai sai naka ya gudu. Sai za a ce wallahi lafiyar sa kalau ya kala jiya, amma yau kun ga yadda yake. Sharri. Wani ba abun nan baki ne ko dan na
Wannan halitta ce a jikinsa.
halitta ce a jikinsa, shi ma bai sani. Amma akwai waɗanda ake kira mayu, su ma wasu ba san su mayun ba ne. Ina fatan ka gane ba halitta ce a jiki. Da ya shawara zan sai abin ya zo. Saboda haka wannan sai da neman tsari. Wa min sharri layli idza azlama, da neman tsarin dare yayin da ya duhu, lima fihi min makhawif wa mufada, saboda abin da yake cikin dare na wato na abubuwan ban tsoro da mubada, wa bi khasatan fil barari wal buhur, wato a cikin dokar daji da koguna. Wannan sura ko waɗannan surori guda biyu suna da daraja da girma, kamar yadda muka karanta falalar ayatul ikhlas ko suratul ikhlas jiya. Su ma waɗannan suna da falaloli masu yawa. Daga cikin falalarsu, rawa Muslim fi sahihi wa Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i an Uqbah ibn Amir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wa tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ce, alam tara wa alam tara ayatul unzilat hadhihi al-layla lam yura mithlahunna qat. Ba ga wasu ayoyi da aka sauka a cikin daren nan ba, ba taɓa ganin irinsu ba tun da ake.
Da manzo Allah ya kira masa wannan ya ce eh bala ba mu labari. Ya ce kula a'udhu bi rabbil falaq, kula a'udhu bi rabbin nas. Ba taɓa saukar da irinsu ba. وروى أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي عن عقبة بن عامر قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم، شو مزال يا أمرني أن أقرأ بالمعوذتان وبالمعوذان في دبر كل صلاة. مزال يا أمرني إن كانت waɗannan surori wato guda biyu ko uku a bayan kowace sallah. وروى أحمد وأبو داود والنسائي عن عقبة بن عامر: بينما أنا أقول برسول الله صلى الله عليه وسلم في نقب من تلك النقبات إذ قال لي، ya ce wata rana ina jan manzon Allah kenan yana sama yana jan raƙuminsa, sai manzon Allah ya ce mun: ya kuwa alatar ka ba za ka haura kuma ba? Qala, ya ce fa ashfaqatu an takuna masiya, sai na ji tsoron kada ya zama in ban hawa na saba wa Allah. Qala fa nazala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sauka, wa rakitu munayatan sun marakitu, sai na dan hau, kada dai a ce ban hau ba, ina hawa ina sauko, ina ce manzon Allah ya sun makala ya ce ya wako, ya zo ya hau kenan akan tarhim, ya hau. Wato nan tarhimi ana iya yin wannan a cikin abin nan. Yanzu kamar wato Nazif ya ce ya ne Nazif kenan, ya ce ya ne na yanke wasu abubuwa cikin suna dan in nuna masa ina kamar sa ko ina sa ina fatan gani. Wato kamar Alhaji ya wuce garo ya ce garo, ina ba tarhim kenan da larabci, kun gane ko? To irin waɗannan kalmomin ana yi wa mata in ana sha'awar su. Wato kana da matar ka sunanta Aisha, sai Aisha, sai ka tsaya iya nan. Eh mana, in za ka ce ba ni a bar ruwa, sai ka ce ai, ko kuma a ce a kawo ruwa, ka ce ruwa kawo. Ina fata an gane. Ya halatta a larabci, tarhim ake kiransa. Manzon Allah ce ya uku, ala u'allimuka suratayn min khair suratayn, shin ba zan karanta da kai surori guda biyu ba, qara'a bihim an-nasu, wanda mutane suke karanta? Ko su ce bala, a karanta mu ya manzo Allah. Ya karanta kula a'udhu bi rabbil falaq, kula a'udhu bi rabbin nas. Summa uqimat as-salat, aka tsaya da sallah. Fa taqaddama rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya wuce, fa qara'a bihi ma, karanta waɗannan surori. Summa marra bi fa qala: kayfa ra'aita ya uku, ya ka gani? Eh, ya ce ikra bihi ma kullama nimta wa kullama qumt. Duk lokacin da za ka yi bacci ka karanta waɗannan surori, haka nan ka barka ka karanta. Yana akwai tsari daga wajen wa. Za mu yi wasa daga yau sai yaya? Bayan sallah asuba sai yaya? In za a kwanta da dare sai yaya? Allah ya kare mu daga sharrin masharanta. وروى النسائي عن ابي عبد الله بن عابس الجهني ان النبي صلى الله عليه وسلم قال له: يا ابن عابس، الا ادلك، الا اخبرك بافضل ما يتعوذ به المتعوذون وبافضل ما يتعوذ به المتعوذون؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، هاتان السورتان. Ce ba zan nuna maka mafificin abin da duk wani mai neman tsari ya nemi tsari da shi ba? Ya ce ya bani labari ya manzo Allah. Shekara ta kula a'udhu bi rabbil falaq, kula a'udhu bi rabbin nas. Wa awrada Ibn Kathir ahadith kathira fi ma'anaha. Ibn Kathir ya kawo hadisai masu yawan gaskiya kan wannan. Fa hadhihi turuqun an Uqba kal mutawatir. Hadisan da aka samu daga Uqba kuma ɗaya, biyu, uku, duk da gare su, ya ce kamar hadisai ne mutawatirai, wato saboda yawan hanyoyin da aka same su. Tufidul qata inda kathir min al-muhaqqiqin, a gurin malaman hadisi waɗanda suke da ilimin hadisi na tabbas. Wato kenan wani karanta waɗannan surorin yana da kyau ƙwarai wurin mutanen kirki. Wa bi hadisu Sudan ibn Ajlan ko Sudan ibn Ajlan: ala wa muka salatu suwar, shin ba zan karanta da kai wasu surori guda uku ba? Lam yunzal fit Tawrat wala fil Injili wala fil Zuhuri wala fil Furqan musulman. Ba a saukar da irin su ba a cikin wato Attaura, haka a cikin Injila, haka a cikin Zabura, haka a cikin Furqan, Qur'ani kenan. Ba a saukar da irin su ba sai su. Su ne kula a'udhu qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wa rawa al-Bukhari wa ahli sunan bil istishfa bi hadhihi suwar thalatha, neman waraka da waɗannan surori guda uku ana nema. An Aisha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashi kullu layl jama'a kaffai, yayin da manzo Allah ya kwanta sai haka kawo kansa guda biyu, sun ma na bazu bihi ma wa qara bihi ma, sai ya karanta qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. In ya karanta uku uku sai ko ba sai shafe cikin su ko ina. Duk bala'in da za a cikin dare Allah zai kare ka. In Ina fata an gane ko? Yamsahu bihi ma mastata min jasadi, duk inda ya samu a jikinsa sai ya shafa. Ya zara bihi ma ala rasi wa wajhi, ya fara da kansa da fuskarsa, wa ma qabala min jasadi, da duk inda zai iya taba a jikinsa. Ya fara zalika salasa marat, sau uku manzon Allah yake. Saboda haka wannan surori manyan surori ne, wa darussan da suke karantawa manyan darussa ne. Bari mu ji malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Suratul al-falaq makiyya aw madaniyya, khamsu ayat, wa hiya sharhu lima yusta'adhu minhu billah. Sharhi ne na abin da ake neman tsari kamar yadda aka yi daga wajen Ubangiji, min sharri alladhi fil alam, daga sharri abin da yake cikin talibai, wa min ahwali makhluqati, daga sharrin halayen abubuwan halitta. Fi fadliha ahadith kathira shahira, cikin falalarsu akwai hadisai masu yawa shahararru mun karanta. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u al-ma'udatayn thalatha marat sabaha sabaha masa, safa da yamma manzo Allah na karantawa. Allah ya ce ba da Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin safiya ko ubangijin ya tsagowa komi ko hudowa komi ko cirowa komi. Saboda tun da har mun kawo misalai kamar yadda mana ya kawo, ina fatan an gane ko. Wato har fitan ɗa daga cikin mahaifa ma falak ne. Yau a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari da ubangijin da yake hudo da asuba daga cikin dare, ya fitar da ɗa daga cikin mahaifa, ya fitar da tsiro daga cikin ƙasa, ya fitar da ruwa daga cikin duwatsu. Sai bayan wannan ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin da abin da ya halatta, min haywanin mukallaf wa ghayr mukallaf, da dabbar da yake an dora mata addini ko da ba dora mata, kamar mutum da aljani dabbobi ne an dora musu addini, jaki da doki da sauran kura da kyarkeci da damusa da giwa ba dora musu ba. Wa jama'atan kasammi wa ghayr zalika, da daskararren abu, wato kaman abin nan, kaman dafi ko ƙasa ko kuma abin da ba shi da rai, dukkan su gaba da ne tsari da su, kowanne ana iya samun sharar da gare shi. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, daga sharrin dare yayin da ya rufe da daransa, ai al-layl idza azlama aw al-qamar idza ghaba, ko dare wata yayin da ya baki, yani al-layl tukhriju as-sabaha min ahkamiha ko wa min ahkamiha ajamiha ko, wato abin da namun daji suna fita daga cikin wato dazuzzukan su. Wa minan gaba wal hawa min amakinha, da dabbobi ko kwari irin su kunama da macizai da wuraren da suke. Wa yuqawwi ahla sharri ko wa yaqwa ahla sharri al utuwi wal fasadi ko wal utuwi, wato ma'abota barna ko mabiya sharri, ma'abota sharri za su sami iko da ƙarfi alal utuwi, wato hanzari da sabon Allah, wal fasadi da barna. Wa kana ahlur rayb wa shururi yatahayyaruna wajabat al-qamari, wato ma'abota sharri suka yi ƙoƙari su yi dakon faɗawar wata. Wa qila al-gas kullu hadin yadurru ka'inan makan, in an ce gas duk wani abu da yake cutarwa ko wani iri ne, mutum ne ko aljani, dabbar gida ce ko ta daji, ya zama gas kenan. Min qawli gasa qatl farha idza sala sadiduha, wato ciwo wato ta kai ƙarshen ɓaci ya narke idan diwa na fitowa ta ko'ina. Ina fata an gane. Sai kuma Allah ya ce mina ne malam.
ومن شر النفاثات في العقد.
Allah ya ce wa min sharrin nafathati, daga sharrin masu tofi, ay asawahir mata matsafa, wato nafasar da suke tofi lokacin da cikin kulli, allati tuqad bil khayr tanfukhu biha bi shay'in taqulu, su toba a cikin wani abu suke faɗa min gairi babu yawo, tofan kawai suke tuk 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 da iska iska. Warawan nasa'i ana bi hurairah qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man aqada uqdatan, wanda ya kulla wani kulli na tsami sun mana fata biya faqad sahara, yayi tsami. Wa man sahara, wanda bai tsami, faqad ashraka, yayi shirka. Wa man ta'allaqa bi shay'in wukila ilayhi, wanda ya rataye wani abu ko ya rataye zuciyarsa kan wani abu, to an jingina shi wannan abu. Wala yuqrahu an-nafasu, ba ki ayi addu'a ko tofi ba inda ruqya, inda ba inda ruqiyya ba, kamar yadda kuke ba. Dan ku me kuke cewa ba shi da lafiya ko a za mata ruqiyya, amma da wani cewa sai a je a yi ruqiyya, ba ruqiyya ake cewa ba, Allah ga ya ake cewa ruqiyya hawa. Walan nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Ruqi shine hawa tsoro, hawa irin na hayaki, hayaki yana taka Abin nan haka nan ayi abin nan ana karanta a yi tobi. Qala Muhammad ibn al-Ash'ar zahaba bi abi ila Aisha, babana ya tafi da zuwa Aisha radiyallahu anha, wa fi ainai su'i haka da ko qara'atni wa naqad. Wato a cikin idanu akwai dan wani abu da yake damu. Wato ba ta wato ta yi karatu ta tofa a cikin idanun nawa. Wato kenan a nan ana iya yin addu'a a tofa, an gane ko? Sai Allah ya ce mini wa min sharri hasidin.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Allah ya ce wa min sharri hasidin, da sharrin mahasadi, idan hasada yayi da hasada, ai abu har hasada wa amila bi muqtadahu, ya bayyana hasada kuma ya aiki da abin da yake nuna hasada. Wa zakara salata shamil laha lima ko lima khalaqa ba'da kulli shiddati sharriha. An faɗi waɗannan abubuwa guda uku saboda abin da yake ba su na tsananin sharri. Wato akwai sharri a cikin hasada. Wato mai hasada yayin da zai abu bai san ma yayi ba, lokacin da hasada ta ɗauke shi, wallahi inda akwai wuta sai ya faɗa, sai dan ya faɗa ji zafi. Ina fatan ka gane yasa mai hasada sai ya faɗi magana daga baya kowa zai ce kai ba mai kyauta ba, amma shi a lokacin da yake faɗa baya da damuwa, sai in ya faɗa daga baya ya koma yana damuwa ce ba. Ina fatan ka gane, saboda haka ake neman sharrin hasada. Wato malamai suna cewa wai kowa yana da hasada sai wanda Allah ya koyi tasa. To da ni da kai ba za mu addu'a Allah koyi mana ba. Ai shi ma Allah da ya ce sharrin hasada ya ce wani lokaci ya za hasada in ya bayyana, in bai bayyana ba ba san yana da ita ba. Yana fata an gane ko? Saboda ka ku koyi, kar ka yadda a wannan gurin wato hasada ta fi ƙarfi a yi magana tsakanin wato masu sana'a iri ɗaya, ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ɗan siyasa da ɗan siyasa, saurayi da saurayi a gurin akwai hasada nan gurin. Haka nan mata abokiyar zama da abokiyar zama a gurin mazansu. Yana fata an gane, kuma ba wanda zai ci rabon wani, ba wanda zai samu abin da Allah bai bashi ba. Mala'ika Jibril da annabi ya ce inna ruhal qudus nafasa fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Wato mala'ika Jibril ya zo mun rada a kunne na, rai ba za ta mutu ba sai ta samu arzikin da Allah ya bata a duniya. Wallahi ko da ƙwayar zarra ba za ka rage maka sai ka samu, ko ba za ka mutu sai ranar da Allah ya ga dama. Sai annabi ce fattakullah, ku ji tsoron Allah, wajibi fil talabi, ku kyautata wajen nema. Yayin da ya zama kana zargin wani ko kana zagin wani, ina mamakin yan siyasar Najeriya, shi da sai hau kan yaƙin drone, wani ƙarya ce da shi, wani macin amana ne, mu hau abunan gadon gwamnati, za mu kwalta ta fura da nono, za mu famfon fura da nono. Kana cikin gidan ka ma ka sha fura da nono, an san abin da ɗan arewa ke so, fura da nono. Yana mata an gane ko? Mutanen kudu kuma a ce fetur ɗin na ƙofar gidan ku za ku dinga maza ka sa mashin ɗin da wani dai a wannan ne su wani kuma cuta ne sun sace ko kuɗi. Wallahi da ƙarya ce, kuma abin da ba zai yi ba, abin da ba gaskiya ba shi yake faɗa. Kuma kar ka ɗauka wannan magana da kake faɗa mala'iku ba sa rubutawa. Duk abin da ka faɗa ga baki ɗaya mala'ikun Allah suna rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi, ma yalfizu min qawlin, ba zai faɗi wata magana ba illa ladayhi raqibun atid, sai akwai raqibun atid nan tare da shi suna rubuta abin da ya faɗa na sharri ko na alheri suna rubutawa. Ina fata an gane, kar ka yadda, kar ka yadda dan kin wani ya zama kullum baki na ba zai faɗa alheri a gare shi. Yayin da alheri ya girma ba ce a faɗa alheri, yayin da sharri sai ya zo ka faɗi sharri. Ina fata an fahimci wannan ko? Allah ya mana dace. Malam ya ce muna neman tsari, muna neman tsari da kariya daga Ubangiji da yake fitar da asuba daga cikin duhu, wanda yake fitar da dare daga cikin wuni, wanda yake fitar da koyayyen abu daga cikin wato inda yake koyar, da sharrin dabbobin gida da na daji, da sharrin kwari gida da na daji, da sharrin abin da yake sama da sharrin abin da yake ƙasa. Muna neman tsari daga dukkan wani abin halitta a gurin mai iko, wanda shine mai kowa da komai, mai iko akan kowa da komai. Kamar yadda Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisi, ya ce hadisin kyakkyawan hadisi ne da Imamu Baihaqi daga Abu Sa'id al-Khudri qala, ya ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ta'awwadu min ainil janni, yana neman tsari daga kandun bakan aljannu. Za ku ji mamaki, kandun bakan ashe aljannu ma suna da kandun baka. In aljannu ya ganka yana sha'awa kawai, ko bai yi cutar da kai sai ni shi ne ma'anar kandun bakan aljannu.
Sai ciwon ya kama ka. Manzon Allah yana neman tsari daga wannan. To da ni da kai ina muka ga ta zama mu nema ba, sai mu nemi tsari daga kan don bakan aljani wa min ainihin insan, daga kan don baka irin na dan adam. Falan ma nazala suratul mawdatayn, yayin da waɗannan surori guda biyu suka zo, a kaza bi ma manzon Allah ya dinga karanta su, wata raka masu azalika, ya bar wannan abu da wani surori ne manyan gaske. Ina fata an gane. Wa akhraja Malik bin Muwatta na Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza ishtaka yaqra'u ala nafsihi al-ma'udatayn. Yayin da wani ciwo ya shawo manzo Allah ko kai kai manzo Allah da sai karanta kula a'udhu bi rabbil falaq, kula a'udhu bi rabbin nas. Ko wani guri ne ba gane a cikin ka ba, kai yake maka, ciwo yake maka, zafi yake maka, ba gane ba, ya canza yanayi, karanta ne da kula a'udhu to ba ka samu maganin sa in Allah ya so. Wa ba'da an amama al-isti'aza min jami'il makhluqat khassasa bi dhikr salasa asnaf. Bayan ya nemi tsari daga ɓangarorin abokan halitta nau'i guda uku, sai kuma yi tambihi da wasu abubuwan daga baya masu girman sharri, ce min sharri ghasiqin idza waqaba, daga sharrin dare yayin da duhu, ai a'udhu bi sharri billahi min sharri al-layli idza aqbala, li'anna bil-layli makhluqatun wa makhatir. Cikin dare akwai sharri, akwai abubuwa na hatsari, wato dabbobin daji ko na gida, da masu cizo na gida ko na daji, da ahlul shar da fiski da fasadi, dukan su gaba ɗaya. Annabusu aw nasa, annabusu aw nisa'i sahira, rayuka ko kuma mata matsafa, li'annahunna kunna yanfaqna, dan mata matsafa sukan yi tobi. Wannan yana nan tsafi a gurin mata da yawa. Mata ne su a gurin su, wato ita in ta yi aure ma, in ta zama su biyu ne a gurin miji, idan ya zama Allah ya ɗora mijin wato wata larura, ranar da yake aikin ta sai wani abin bata masa rai, ya shigo hankalinsa a dugun bai san dalili. Ranar da ba aikin ta ba kuma sai Allah ya jarrabe shi, ya samu wani abu na farin ciki, ya shigo yana walwala, sai ta ce tsafi aka yi ba. Wallahi in za ka sauke Qur'ani daga Bakara annas, ko matar in haka Qur'ani ce, za ta ce ina ai an muke bakar ne. Ina ba ka gane, saboda su musu yadda da Allah ba gaba ɗaya. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan su ba sa yin imani da Allah sai sun yi shirka da Allah. Ba abin da aka yi miki, Allah ne ya ga dama. Babu abin da zai faru a duniyar nan gaba da wanda Allah bai hukunta shi ba. Inna Allah khalaqa maqadir al-umur qabla an yakhluqa ad-dunya bi 50,000 sana. Allah ya halitta abin da zai faru a duniya kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Zaman ki da wannan mijin, da damuwa da za ki samu a gurin wannan mijin, da farin cikin da za ki samu, in rashin lafiya za ki samu, in soyayya za ki samu, in sabaninta za ki samu, in ƴaƴa za ki samu, in arziki za ki samu, in kwanciyar hankali za ki samu, in ƙiba za ki, in ramiya za ki, in dogon wuya za ki, in siriri za ki, in farin ciki za ki. Kafin a halicci duniya da shekara 50,000 an yi. To ina batun tsari a nan gurin? Amma tsafin yakan yi tasiri a gurin irin waɗannan matan. Daga ta fara wannan tunanin, ko ba tsafin ba ne, sai wani abu ya shiga zuciyar ta zama ciwo, ya zama tsafi. Ina fatan ka gane ko? Shikenan kuma kullum shi za ta ɗora tunawa. Allah kare me yasa ba mu ba. Mata da suke wannan, Allah shi da su. Aya biyu qadr khuyuti, wanda suke yin tobi a cikin zare su kulla. Hina yasara da biha, yau suke tsafi da su. Wannan su annabu birikin. Annabasu shine toba da dan yawo. Wakila annabasu ba ko suka ce toba kawai ba yawo. Qala Abu Ubaida innahunna banatu Labid ibn al-A'sam. Ya yan wannan babban matsafin ne da yawan manzon Allah tsari. Al-yahudi Allah ce sahaban nabi sallallahu alaihi wasallam suka manzon Allah tsari. Yasa Allah ya ce da mukari su. Sai Allah ya ce wa min sharri
ومن شر حاسد إذا حسد.
Babban kenan. Allah ya ce daga sharrin mahasadi yayin da ya bayyana hasadarsa. Wa a'udhu billahi min sharri hasidi idza hasada, huwa alladhi yatamanna zawal an-ni'mati allati an'ama Allahu biha 'ala al-ma'sum. Wanda yake fatan wata ni'ima ta goce ko ta kauce, wanda Allah ya wa bawan sa ni'imar ta kushe ta bashi, ko shi ya samu ko wani nasa da yake so ya samu. In kana neman mahasadi ya ɗora gaba da kai ba gaira ba dalili, to akan wannan ne to ka nemi tsari da shi. In kana neman tsari da shi sai Allah ya maka maganin sa. Ina fata an gane ko? Wannan sura ta karantar da mu fiqhu na rayuwa da hukunce hukunce. Fiqhun farko ta karantar da mu ala ta'limin nasi kafiyatul isti'aza min kulli sharri fi dunya wal akhirah. Ta nuna mana da za a nemi tsari daga kowane sharrin duniya da lahira. Wa min sharri insi wal jinni wash shayatin wa sharri sibai, sharrin aljani da mutum da shedanu da namun daji da na gida da dabbobin gida ne masu cizo masu cutarwa, wa sharrin nas Wa sharrun nar, da sharrun wuta, wa sharru dhunubi, sharri na zunubi, wal hawa, da san zuciya, sharrul amal, da sharri na aiki, wa ghayr zalika min sharri makhluqat, da wasu daban sauran abubuwa na halitta. Wannan sura ta karantar da mu hukunci ko fiqhu na rayuwa na biyu a cikin wannan sura: la mani a yamna'u min nuzul sura liyasta'iza biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu dalilin da zai hana wannan sura ta sauko, a saukarwa manzon Allah ita, manzon Allah ne matsari da ita. Wannan raddi ne ga Mu'tazilawa da suke ganin cewa tsari bai kama manzon Allah ko bai kama kowa ma. Wal hadisu sahihun, hadisin ingantacce ne. Wala yatanafa ma nasul qur'ani, ko bai zamowa babu shi ko kuma ya koru saboda nasi na alqur'ani. Wa qad sara fi'l sihr bin nabi ala mujarrad kaunihi qad sara fi ba'd umur ad-dunya. Wato tsamin da aka manzo Allah ya shaka ta masalan aure na duniya bi halu suda'i khalil, dan ciwon kai da ba nauyi ba, ko ma na takhayyul bil hadith, irin dan tunani ya ga kamar ya je wajen matarsa Allah bai je ba. Wa qad ya hadith takhayyul fil yaqظati kal manam, sai ya yi dinga wani tunani gashi yana barki, sai ya ga kamar yana bacci. Manzon Allah da wanda ya bar shi lokacin da aka yi masa wannan tsamu. Walan yusra fi malakati al aqaliyya ala al itlaq, amma tsananin hankali irin na manzon Allah, da abin da Allah ya koshi na shari'a, da abin da Allah ya koshi na alqur'ani, wane tsafi, wane matsafi, ya wuce nan. Allah ya kada kayansa. La yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun hakimin hamid. Wato barna ba ta zuwa masa farko ko ƙarshe, dan sauƙaƙe ne daga Ubangiji abin godiya kuma wato wani. Kama lam yusar ma yata'allaqu bil wahyi war risala, li'anna la asbahu min ayyi sa'is. Allah ya kare shi aiki da wahayi da risala da aka manzo Allah, Allah ya kare kansa. Dan Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Fiqhu na uku a ƙarƙashin waɗannan ayoyi: khassasa Allah ta'ala bi irshadina wa ta'limina al-isti'adha min asnaf salat. Allah ya keɓe mu, shiryar da mu, ya koya mana yadda za mu yi daga abubuwa guda uku. Awwalan, al-layli idza azlama zalam, ko idza azlama zalam, dare ya yi duhu sai ya girma. Bi anna bil-layli kama zakara razi takhalu as-subah min a'lamiha. Wato wani da ma ya kasana cikin rashin, wato na gane suka fito daga guraren su, wal hawa min makani, dan nasu bi nasu abin da ma ya faɗa cikin rashin tsakani. Wato miyagun abubuwa masu cizo, masu cutarwa suna fitowa daga inda su. Wa ya ji masarifu wal makari, ma barawo da yan fashi da makami da masu kisan mutane ba gaira ba da cikin dare suke bada. Wa ya kawo ariku, gobara ta kan fara. Wa ya ilimi da gawo, a samu ƙarancin agaji cikin dare. Wa yan bai su ala shari'a da fasadi, masu barna su taso wajen sharri, wato su fada ko ina dan neman sharri yayin da dare ya duhu. Yasa Allah ya ce a nemi tsari. Wannan duk bidiyo ne. Asra'il lati yanfusna, haka dan mata matsafa da suke tsafi, masu ganin tsafin wani abu ne. Bangare na uku a cikin wannan layi na uku, wato mahasadi yayin da ya bayyana asalarsa dan neman wata wato biyan buƙata tasa ko kuma wani cin buri nasa, dan me wani zai yi walwala, dan me wani zai yi kilkili, dan me wani zai yi haske, dan me wani zai kai matsayi kaza. Gashi kuma Allah ya riga ya hukunta wannan abin da yake tunani ko yake sa a zuciyarsa zai kusa da abin da Allah ya yi. To me yasa bai wannan kasa? Abin da ya dace ya sai koma ga Allah ya roki Allah shi ma ba shi ko ya ba wanda yake so. Wannan shine kuma abin da zai fitar da kai. Amma yayin da ka fara jin bakin ciki sai dai kashi. Mu kuma yan adam muna da rashin haƙuri. Yayin da kaga wani yana jin zafin ka, kai kuma sai ka ji zafin sa. Wannan lillahi wa inna ilaihi. Maimakon ka koma ka ji daɗi, ka yi ta addu'a ya kare ka. Ai yayin da mai jin zafin ka ya ji zafin ka, kai ma ka ji zafin sa, kun yi yaya kan kan kan. Barawo ko mahaukaci ya zo ya ce maka kai mutumin banza ne, sai ka yi tsirara, ya kama kai gaure ka da mari, sai kai tsirara kuma kai ma ka gaure shi da mari. Ina bambanci? Kan kan kan. Ina fata an gane ko. Allah tsare, Allah kare mu. Hasada sharri ce a gurin mu'mini, Allah kare mu. Al mu'minu yaghbitu wal munafiqu yahsudu. Wato mahasadi munafiki ne, ko yana so ko baya so. Mu'mini yakan yi gibda. Gibda shine sha'awa, ina ma Allah ya bani hali irin nawa ne, ni ma ya aiki irin nawa ne. Gibda ake nema. Allah ya bai wani matsayi wato na dukiya yana sadaka, ko Allah ya bashi mulki yana adalci, ko Allah ya bashi karatu yana karantar da karatu tsakaninsa da Allah, kai ma kai burin ina Allah ya baka wannan, kai ma kai irin wannan aiki. Wannan gibda ake kiransa, ba hasada ba. Ba ka kulle shari ko ka dinga jin zafi ba, ka dinga neman mafaka da sai ka samu shari ka kulla masa. Shine ma da ya ce al-mu'minu yaghbitu wal munafiqu yahsudu. Wa fi sahihayn la hasada illa fi ithnayn. Ba hasada sai ɗayan biyu. Wato in ba a manta ba, rajulun atahu Allahu malan Za a yi isti'aza da neman tsari da addu'o'i, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'ahu Jibril alaihi salatu wassalam, ko ishtaka fa qara'ahu Jibril alaihi salam wa qala bismillah arqika. Manzo Allah lokacin da wannan abu ya shafe shi, wato ya dan koka, sai ga malaika Jibril ya zo same shi, ya karanta masa bismillah arqika, da sunan Allah nake maka tofi, min kulli sharrin yu'dhika, daga kowane sharrin da zai cutar da kai, wallahi yashfika, Allah ya warkar da kai kamar ta kaddama. Ka ala Abdullah ibn Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah ka tabbata gare shi, yu'allimuna al-awda'a kullaha wa huma hadha du'a. Wato idan ciwo ya sami ciwo zazzaɓi ne ko malaria ko wani abu, irin wannan addu'o'i manzon Allah ya koya: bismillah hakika wallahi yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli nafsin aw hasidin Allah yashfika. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi al-azim min sharri kulli irqin na'ar wa min kulli sharri harbin nar. Wato irin addu'o'i wannan duk manzon Allah yana karanta da sahabbansa, yana neman tsari da Ubangiji mai girma daga sharrin dukkan wani gumi wato mai cutarwa, daga kowane irin sharri mai zafi kamar zafin wuta. Man dakhala ala maridin lam yahdurhu ajalu, wanda ya zo wajen mara lafiya ajalinsa bai yi ba, fa qala, ya ce as'alullah al-azim rabbul arsh al-azim an yashfiyaka sab'a maratin shubi. As'alullah al-azim rabbul arsh al-azim an yashfiyaka kama hu. As'alullah rabbul arsh an wannan kalma karanta su bakwai, Allah zai ba wannan mara lafiya lafiya yayin da karanta. Falala da daraja na waɗannan surori suna da yawan gaske. Wani hadisi ya nabi ce wanda ya shiga wajen mara lafiya ce alama rabbin nas azhibul basa ishfi anta shafi shifa la yughadiru saqama wala shifa illa shifa, Allah zai ba shi lafiya. Da sauran addu'o'i da suka zo daga bakin manzon Allah. Wannan sura ta kare, kuma ga surar da ke gaba, kuma ita ce surar ƙarshe. Ƙila jawabu da karantarwa da darussan da ke cikinta ba su kai na wannan ba. Saboda mi? Saboda duk abin da muka kunsa, muka tsakuro, muka ɗan caccabo a cikin wancan surar, a wannan ma shi ne. Saboda haka bari mu ɗan taɓa wannan surar ko da abu guje mu gani. Bismillah malam, mu je.
سورة الناس مكية وهي ست آيات.
Na'am.
الله أكبر.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل أعوذ برب الناس.
Na'am.
ملك الناس. إله الناس.
To, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A suratul Nas makiya ko madaniya? Amma ka ta sauka ko madaniya ce? Ya sittu ayatun, ayoyi shida ce. Wa hiya misal sura allati qablaha, kamar dai surar da ta wuce kafin ita. Wal farqu bainahuma anna al-ula isti'aza. Ta farkon neman tsari ne min shurur mudarri, daga sharrin mai cutarwa, fil abdani, a jiki. Wa hadhihi min shururil mudarrati bil arwah. Wannan kuwa tana neman tsari ne da abin da zai cutar da kai a jikin rai. Wancan gangan jiki, wannan kuma rai. Ina fatan an gane. Walidhalika kanat al-isti'aza fiha bi asma'illahi al-muta'addida, da sunan Allah masu yawa, al-mudafa ila an-nas, wanda aka jingina zuwa ga mutane, min sharri shaitan, daga sharrin shaitan. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce wani ka ce a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari da ubangijin mutane. Rabbun nas huwa man lahu mulku rabbi, shine wanda yake da iko na mallaka, wa jalabul khairati, ya jawo alherai. Fa rabbun nas huwa khaliquhum wa maliku, shine mahalicin su, mamallakin su. Khussu bil dhikri tashrifa, an ce rabbin nas ko mutane dan girmamawa, ko mutane an girmama ubangijin naku ne. Wa munasabata lil isti'aza min sharri waswasi fi suduri, ya kuma dace da a nemi tsari da abin da yake yin wasiwasi a cikin ƙirjin mutane. Malikin nas, sarkin mutane. Malikin nas, sarkin mutane. In ka ce malikin nas ba a wannan ayat ba, duk malaman duniya gaba ɗaya sai karanta malikin nas, sarkin mutane. Ina fatan gane ku. A Fatiha ne aka samu bambanci, wanda malam Shafi ya ce wa maliki yawmiddin rawihi Nasiru wa inda siratin was-sirat li qumbula. Ina fatan gane ku. Wa maliki yawmiddin rawihi Nasiru, da Hamza sai malam Asim su ga ta maliki yawmiddin. A cikin Fatiha ma sauran malamai guda biyar malikin nas ke cewa sarkin mutane. Ina fatan ka gane. To bari muku tambaya, da sarki da mamallaki wane ya wani? Sun ce mamallaki abu duka kai mamallaki abu.
Sarki ya fi sarki mai cikakken iko ya fi. Alhaji Yawo ya mallaki Jos. Alhaji Sani Zaman Kai shi da Toro da Tudu da sauransu. Allah Rama Malam Abdulkarim shi ne mai samu naka mamallakinta zuwa so abin nan kafancan duk mallakarsa ne. Gidan kawo kuma daga nan abin da ya nasa har kuma idan nasa ne. To sai aka samu kuma abin nan sarki wanda shi kuma sarkin kowa da kowa ne, duk suna ƙarƙashin wa kenan? Malikin nas, sarkin mutane. Ina fatan ka gane, malikin nas, malikin nas, sarkin mutane. Ina fatan an gane. Bayan sarautar da yake wa mutane kuma da sauran abin da ba mutane ba, waye shi kuma?
إله الناس.
Abin bautar mutane, abin bautar kowa da kowa kuma. Abin bautar mutane nan ko mutane an ce ma abin bautar ku ne dan girmama ku da daraja, ba ko kaɗai ba, abin bautar kowa ne. Yana fatan ka gane ko? Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru wa huwa thumma alladhina kafaru wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru wa huwa Allahu wa fil ardi wa huwa alladhi fis samai wa fil ardi. Shikenan ma abin bautar kowa da kowa ne. Ina fatan kun gane ko? Ilahin nas, mu abin bautar mutane, girmama ce aka ce ko kadai mutane, amma abin bautar kowa da kowa ne. Aka ma bayanu azhar al-mudaf ilayhi fihi ma ziyadatan lil bayani. An bayyana mudaf ilayhi ne nasi mutane dan girmamawa, ya annahu qad yuqalu li ghairi rabbun nas, ana iya ga wani ubangijin mutane, ka kauli ittakhadhu ahbara wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Sun riki manya-manyan malaman su Yahudawa, wa ruhbanahum, da kuma manya-manyan fastocin su Kiristoci, arbaba min dunillah, Ubangiji ne ko kuma alloli ne wanda ba Allah ba. Wa qad yuqalu lahu hadha malikin nas, ana kiransa sarkin mutane. Wa amma ilahin nas fa khasun lahu, ma abun bautar mutane to ke bantacce ne gare shi, la shirka lahu, ba shi da wani abokin tarayya. Wajen da gayatan lil bayan wa bi zalika taraqi min al-adna ila al-a'la. A cikin wannan ana fara daga ƙasa ƙasa zuwa sama sama. Wannan baha bi sifati salasa ala maratiba, ya faɗakar da wannan sifofi guda uku tsari bisa tsari. Malaka wa innahu yastadillu bi ni'ma ala rabbi thumma yataraqqa ila an yatahaqqaqa ihtiyaj al-kulli ilayhi. Ya yi bayani dan mutum ya gane ni'imomin da Allah ya zuba a gare shi ko ni'imomin da yake ubangi ga ubangijinsa, ya ɗauki zana daga gare su, ya hankaltu daga gare su, ya koma ya samu buƙatuwar da zai koma kacokam ɗinsa zuwa ga Allah. Wa ya alamu annahu al-malik, ya san cewa shi ne sarki. Sun mai tarbi biyu ala annahu al-mustahiq lil ibada, san shi ne wanda ya cancanci a bauta masa. Sai kuma Allah ya ce min shar
من شر الوسواس الخناس.
daga sharrin wasiwasi, wato al-khannas mai goya ya shaytan, sumiya bil hadathi, an kira shi wasiwasi din, amma shaytan ake ne li kasrati malabasati lahu, saboda yana cuɗanya da mutum ko da wani lokaci. Al-khannas mai goya li'annahu yakhnus wa yata'akhkharu an al-qalbi, yakan buye ya bar zuciya. Kullama zakara Allah, duk lokacin da ba ya ambaci Allah, fa zakara Allah da abin nan ko fa zakara Allah da wa zikrullah dawa'ul waswasa ko dawa'ul waswas, dawa'ul waswasa. Ambatan Allah shine magani, wato wannan Qur'an da yake nuna wani gurin yakan dan haka, wato yakan zama wani magani ne na waswasi. So lam yazal ta'ala da'un ko lam yunzil ta'ala da'an illa anzala lahu dawa. Allah bai saukar da wani ciwo, ya saukar masa da magani. Gairar haram wal maut, wato ko huwa sam wa huwa al maut, banda mutuwa, mutuwa ce kadai ba ta da magani. Shine wane ne wannan da ake neman tsari da shi?
الذي يوسوس في صدور الناس.
Allah ya ce allazi wasu wannan da yake sanya wasiwasi fi sudurin nas, cikin ƙirjin mutane, ai qulubum, a cikin zukatansu. Idza gafalu ko an zikir la yasra kana barin ambatan Allah. Yayin da kake tare da Allah, zuciyarka ba ta zuwa ga wasu, kullum kana da Allah. Yasa manzon Allah ya ce in bawa yana so ya zama na ƙwarai, lam yazal lisanuhu raqaban bi dhikrillah, kada bakinka ko harshen da ya kushe da ambatan Allah. Karatun Qur'ani, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya rabba ka gani, Maka abin da za ka yi ƙoƙari. Inna ma yuwaswisu fi sudurihim aljann, wanda yake sanya waswasi a ƙirjin mutane shine aljani. Wa diwa bi anna nasa yuwaswisu da mutanen ma na yi bi ma'ana yaliqu bihim bi zahir, da abin da ya dace da su, wa waswasuhum ila al-qalbi wa tashabbasat bi tariq al-muaddi ila dhalik. Za su yi maka abin da zai kai ka zuwa ga haka nan, sai ka shiga layin masu yin waswasi. Lokaci ya tafi, mun so mu ware lokaci don tambayoyi. Abin da ya rage fara karatun mutum minti